Kar ki yarda a ce ke da yayarki kuna faɗa, ko kuma yayarki ta sa ki aiki ki ƙiya. Akwai wanda mammarta ma za ta sa ta aiki ta ƙiya. Ta ce, "Mamma, ni dai an takura mun a gidan nan, ni kullum ni ake sawa aiki." A'a, idan mammarki ta sa ki aiki, ki gudu ki aikata. In babanki ya sa ki aiki, kar ki fushi. Ki dinga jiran ma babanki ya sa ki aiki domin za ki yi albarka. Kada ku dinga rigima da yayarki saboda babba ce, ita ce babba. A ce kina da ƙauna, kin ba ta shekara 2 ko 3, kin aike ta ta ƙiya, za ki ji daɗi? Ba kya jin daɗi. To ke ma haka, idan yayarki ta sa ki aiki, in kika ƙiya, za ta ji babu daɗi. Kun gane ba? Kuma ku tausaya ma ƙanana, ku tausaya ma ƙannunku. Akwai wanda ita ƙeta gare ta, ƙannunta suna tsoronta, sun tsane ta. Kullum ta kama su ta buge su, ta musu ƙeta, ita dai ƙannunta sun tsane ta saboda me? Ƙeta gare ta. To ƙane tausayin shi ake. Kun gane? Mutum in bai da tausaya mishi ake. Haka babba girmama shi ake yi. Sai kuma abu na shidda, inzaluhum manaziluhum allati yastahiqunaha wa i'la'u sha'nihim. Ana so danginki kowa ki bashi darajar shi. Akwai mutanen da idan ɗan uwansu ya samu matsayi ko ya samu dukiya, to sai su walakanta shi. Wai saboda ɗan uwansu ne, sai su nuna bai isa ba. A gabanmu ka girma fa. To wannan kuskure ne. Duk wanda Allah ya ba wani daraja, girmama shi ake. Kuna ji ba? Kuma haka ki dinga nuna wa duniya babu wanda suke da daraja irin na 'yan uwanki. Ko abokanki ne su gane cewa ƙannunki suna da daraja a wurinki. Ko da abokirki za ki kama ziyara, ki ga tana walakanta ɗan 'yan uwanta, ki ce mata, "Haba wance, su wa gare ki ne banda 'yan uwanki? 'Yan uwan nan naki su ne naki fa. Kar ki walakanta su, ki dinga musu alheri, ki dinga girmama su, ki dinga nuna ma wato duniya cewa 'yan uwanki wasu wasu ne, suna da daraja su ma, suna da kima a idanunki." Sai kuma abu na bakwai, musharakatuhum fi afrahihim bi tahni'atihim wa muwasatuhum fi ahzanihim bi ta'ziyatihim. Idan ɗan uwanka ya samu wani abun farin ciki ko ƴar uwarki ta samu wani abun farin ciki, to ki taya ta farin ciki. Idan wani abun baƙin ciki ya same ta, ki taya ta baƙin ciki. Misali, yayarki ta samu brevet ko bac ko ta samu aure, ai wannan abun farin ciki ne ko? To ki taya ta farin ciki, ki nuna mata kin ma hita farin ciki. Ba wai za ki mata baƙin ciki ba ne ko hassada. A ce ta samu 16, ta samu 16, kin samu 14, ki dinga mata ƙeta, kina mata baƙin ciki. Wannan ba daidai ba ne. Duk abin da ɗan uwanki ya samu, kamar ke kika samu. Ko ba haka ba ne? In alheri ne, ki nuna farin cikinki. In kuma sharri ne, a ce ƴar uwarki bata samu brevet ba, ko bata samu bac ba, ko an yi wani concours bata samu ba, kaga babu daɗi ko? To sai ki nuna ke ma baki ji daɗin wannan ba, ki taya ta rashin jin daɗi. Ko aka yi wani rasuwa, misali za a yi aure ko suna, kaga aure da suna abun farin ciki ne, ke ma ki nuna farin cikinki tare da ƴar uwarki. Ko za a yi wani, aka yi wani abu wanda bai da daɗi, ke ma ki nuna.